Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da fada Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan Ali Muhammad Lamine Zeine, a ranar jiya ne ya dawo gida fitowa daga ƙasar Turkiya, inda ya kai wata ziyara aiki. Musamman shugaban gwamnatin ya je ne domin samun ƙarin haske dangane da waɗansu kayayyakin aikin soja da ƙasar ta Nijar ta yi oda a ƙasar ta Turkiya. Ƙasar ta Turkiya dai, kamar yadda jama'a suka riga suka sani, na daga cikin ƙasashen da Nijar ke ji da su a 'yan shekarun baya-bayan nan, musamman ta fannin tsaro. Bizu Bubakar ya haɗa mana na rahoto.
Wannan ziyara ta Firaminista a birnin Ankara na ƙasar Turkiya, babbar makasudinta shine ƙara ƙaimin hulɗar soja da ke tsakanin Nijar da ƙasar ta Turkiya. Bisa dukkan alamu komi na tafiya daidai, kamar yadda roman wannan ziyarar ya soma bayyanawa a duk ilahirin waɗannan kamfanonin ƙere-ƙeren kayayyakin yaƙi na ƙasar Turkiya da Firaminista ya ziyarta. Bayan ziyarar da ya kai a ranar 1 ga watan Fabrairu nan da muke ciki, ranar Alhamis, a kamfanin Aselsan, kamfanin da ya shahara wajen kera kayayyakin waya na sadarwa irin na soja da kuma na'urori masu ƙwaƙwalwa da sojoji ke amfani da su wajen yaƙi ko tsaron ƙasa. To a ranar Juma'a 2 ga wannan wata na Fabrairu, Firayim Minista da tawagar tasa sun isa a kamfanin Nural Makina, wani katafaren kamfani ne da ƙasar Turkiyya ta girka a shekara ta 1989 domin ƙera kayayyakin sarrafa makamashi da kuma motocin yaƙi na sojoji blindé. A nan ƙasar mu ta Nijar ta riga ta yi odar motoci blindé na sojoji, inda wasu daga cikinsu ma har sun isa a Nijar sun kuma shiga a hannun jami'an tsaron ƙasar mu. Wasu da yawa daga cikin kayayyakin yaƙin da Nijar ɗin ta yi oda a wannan kamfani, kamar yadda kuke ganin su, suna kan hanyar zuwa ƙasar tamu saboda amfani da su wajen tsaron ƙasa. Bayan sun leƙa ko'ina a cikin kamfanin inda ake ƙera waɗannan motoci blindé, to sai aka fito a hili domin yin gwajin yadda waɗannan motoci ke aikin hawan tudu ko kuma zurawa a kwari da taka tsauni da kuma sauransu. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa Salifu Modi, da kuma Kanal Ibro Ahmadu Basharu, chef d'état-major na musamman na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, sun shiga ɗaya daga cikin waɗannan motoci blindé domin su ɗana. Kamar yadda kuke gani, waɗannan motocin shiga dawa ne, ko wani irin dawa, ko mai tsauni, ko mai yashi, ko mai tudu, ko kuma mai ramu. A ko'ina waɗannan motoci shiga suke ba matsala. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, bayan ya gane ma idonsa ingancin waɗannan kayayyakin yaƙin, ya kuma ce ya yi matuƙar farin ciki da alfahari da Nijar ta samu sayan waɗannan kayayyakin da kuɗin aljihunta. Kayan yaƙi gangariya irin na zamani. Saboda kamar yadda kuka sani ne, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, yau ƙasar mu Nijar tana cikin halin yaƙi da kuma barazana iri-iri ta ko'ina, har ma daga makwabtanta. Kenan wajibi ne gare mu, in ji Firaminista, mu tashi tsaye ga kanmu, mu tanadi kayan kare kanmu da tsare ƙasarmu daga kowane irin mugu.
Shi yasa a yau muka zo a nan wannan ƙasa ta Turki, in ji Firaminista, domin ba da odar aika waɗannan kayayyakin yaƙin zuwa gida a can ƙasarmu Nijar, inda jami'an tsaron ƙasarmu ke jiransu don su ci gaba da cika aikinsu na kare ƙasa. A ci gaba da wannan ziyara, a nan muna a kamfanin Aerospace Industry, wani kamfani na ƙasar ta Turkiya da ke ƙera kayayyakin tsaron sararin samaniyar ƙasashe. Tawagar ta Firaminista ta leƙa lungu da saƙo na wannan kamfanin, inda aka gabatar mata da jiragen yaƙi, helikwafta da kuma drone iri daban-daban. Ziyarar ƙarshe, Firaminista da tawagar tasa sun kai ta ne a kamfanin Roketsan, wanda ya shahara wajen ƙera rokokin yaƙi da misil da sauran bama-bamai waɗanda ake amfani da su wajen tarwatsa 'yan ta'adda. A nan ma ƙasar mu Nijar ta riga ta yi odar drone da kuma rokokin yaƙi yau da 'yan watanni da suka gabata. Wannan ziyara dai da Firaminista da tawagarsa suka kai a wannan ƙasa ta Turki babbar shaida ce da ke ƙara tabbatar da kyaukyawar niyyar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma gwamnati da sauran magabatan ƙasar nan baki ɗaya kan ƙoƙarin da suke yi na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a duk faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar, har ma ya wanzu zuwa sauran ƙasashen Sahel baki ɗaya.
A yau da safe kuma Prime Minister shugaban gwamnatin ya tashi daga nan Yamai domin isa Brazzaville, babban birnin ƙasar Congo Brazzaville, inda can din ma ya je dangane da wata ziyara ta ƙara dankon zumuncin da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. Saboda haka magana hulɗa tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Congo Brazzaville na daga cikin manyan dalilan da suka kai Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a can. To a can jihar Tawa, jami'an tsaro ne suka yi nasara kama wasu miyagun mutane da suka shahara wajen sace-sace da fashi da makami, kuma gwamnan jihar Colonel Major Umaru Tawaye ya yi farin ciki matuƙa dangane da wannan jajircewa da jami'an tsaron suka yi suka raba jama'a da wannan annoba. Ga kuma ƙarin bayanin da wakilinmu Abdurrahman Isaka ya aiko mana daga can Tawa.
A cikin samamin da suke yi, sun kai nasarar cafke gungunan waɗansu ɓarayi guda huɗu, mutum guda 24, wanda sun shahara sosai wajen sace-sace da hoshe shaguna da mangazojin mutane da dare. Kamar yadda kuke gani, suna aikata wannan aikin ashe ne ta hanyar yuƙaye, adduna, motuna da sauransu. Da jin wannan labarin ne gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, tare da tawagar da ke dawa mishi baya, sun ka kasance a barikin 'yan sanda domin jinjina ma polisan ƙoƙarin da sun kai na kama waɗannan barayin da kayayyakin da sun kasata, kamar buhunan sukari, makartunan sabuni, mai. Bari ma mu saurari gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye.
Na farko dai, ya kamata ke jama'a al'ummata ta san da ke ana ƙoƙari. Jama'an tsaro suna nan suna ƙoƙari bisa kan duk abubuwan da aka yi. Kwanakin baya ya kai wata guda da mun kai lancen patrouille duka cikin ville kin Tawa. Yau résultat kin patrouille kin nan ne muka muna samu. Don kenan su san da ke ana ƙoƙari. Gudan jiha ana ƙoƙari daga daji zuwa cikin gari. Jama'an tsaro suna nan suna ƙoƙari saboda mutane su kwana lahiya. Abun da muke ƙara tambayar su shine su ƙara collaboration da jama'an tsaro.
Mu ƙara jaddada muku da cewa gwamnan jihar Tawa ya yi kira zuwa ga al'ummar jihar Tawa da a ci gaba da ba jama'an tsaro haɗin kai da goyon baya, abin da duk ba a yarda da shi ba a shaida musu. Zaman ku ne suke dare da rana, za a ci gaba da ɗaukar ƙwararrun matakai in Allah ya yarda. Allah ya taimake mu kuma ya ci gaba da kare ƙasar nan tamu gabaki ɗaya.
A can jihar Agadez kuma, prefen gundumar Iferuwan ne ya kai wasu ziyarce-ziyarce, musamman da farko inda ake gudanar da ayyukan gyaran wata hanya mai isa Mambagazan, sannan kuma ya ziyarci waɗansu ayyukan amfanin jama'a da ake yi daga wannan wuri zuwa wancan. Ya je ne na ɗaya domin ganin halin da ake ciki dangane da wannan ayyuka, sannan na biyu kuma ya ƙara ma masu yin su ƙwarin gwiwa. Ibrahim Sumaila ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Agadez.
Al'ummar karkarar Iferuwan, mata da maza, yara da manya, sun yi wani ƙoƙari na jaddada wasu ayyuka masu amfanin jama'a, shine kan farko karatun Alkur'ani mai girma da kuma gyaran hanya hawa da sabka ta dutsen Tamgak, duka a dalilin kawo sauƙi ga motar ɗaukar 'yan malati da ambulance. Shugaban gundumar Iferuwan, Kwamandan Amadu Hassan, ya yi musu godiya a sunan shugaban ƙasa, shugaban CNSP General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma Prime Minister mai girma Ali Muhammad Lamine Zeine, da gwamnan jihar Agadez General de Brigade Ibra Bulama Isa.
Yau mun kawo muku ziyara mu ga mutanen da annan wagoje wuri babban masallacin ga wanda aka ce ma Kifrisan. Ita dai kowa san Kifrisan, kuna mutane da yawa suna jin sunanta, suna jin labarin ta, tun da an ce cikin Ayir ita bayan na Tefes ita ta biyu da cikin tsoffin masallatu na masu alfarma, masu albarka a nan cikin Ayir. Don na so in yaba maza da mata wanda annan wanda suka kama wani sabon aiki wanda aka ce ma travaux communautaire, ayyuka na gyaran hanya tsakanin shigowa nan Tamgak zuwa wanga masallaci. Da mota bai zuwa nan, yanzu kun diba ga motocin zo nan. To waɗanga maza da mata, Allah ya musu albarka, na jinjina musu, na gode musu. Tunda wannan aiki da sun kai ba aiki na mashin ba ne, da hannu ƙarfin damtse na aka yi shi da barmin da sauran ayyuka. Kwana 10 suna nan sun bar ayyukan su na garake, sun bar dabbobi su zo su kama a samu a buɗe hanya. Akwai mutane da yawa saman Tamgak. In sun samu rashin lahiya sai a sabke mutum bisa rakumi daga saman duci, daga nan ƙasa ko daga masaki zuwa inda mota likta, inda ambulance take tsa akwai nisa. Don saboda wannan sun ɗauki niyya suka buɗe wanga hanya. Don yanzu ambulance alhamdulillah tana zakwa har nan wanga masallaci ni Kifrisan da doki wanda bai da lahiya. Saboda wannan ayyuka da kun kai mun jinjina muku, kuma shugaban kasa General Abdurrahman Tchiani, shi da shugaban CNSP, shugaban gwamnati Lamine Zeine da gwamnan jihar Agadez sun ce in mun zo mu meka muku sahihi ya godiya su da gaisuwa su ta musamman. Sun ce a ga muku suna sun gode muku, sun yaba muku, kuma suna kama muku, suna tare da ku. Sun ce sun ji labari duk su ce da kuka musu, sun ce a ga muku ƙara malamai, matasa, kowa da kowa ya kawo nasu ƙoƙari. Mata ba a mance da ku ba, tunda ba a yin gina kasa ba da ku ba. Don kowa ya kawo nashi iyakan gwargwado. Kun ga an kori nasaru sun tai. Jiya kowa ji labari mun hita da mu da Mali da Burkina mu cikin CEDEAO. Kenan yanzu ne ma za a fara kokowa da kyau. Yanzu a gwagwarmaya da kyau. Kenan ko a tashi malaman abin so gare ku da muka dazu cikin masallaci, na masallaci mai alfarma mai albarka. Kun karanta Kur'ani, kun sauke Kur'ani don tabbatar kwanciyar hankali da lumana a cikin ƙasar Nijar da ƙasar mu ta zama lafiya. To wannan ka amince a ci gaba da wannan tunda shi ke riƙon ƙasa, mu musulmi ne.
Haka ne kam, shugaban gundumar Iferuwan, Kwamandan Amadu Hassan, ya nuna jin daɗin shi sosai game da waɗannan ayyukan na jin kai da tawahi da al'ummar Iferuwan suka yi, domin da ke a da a bisa raƙumi ne aka hau da ɗan malati ko kuma a sabkar da shi, yayin da wato za a sa shi a cikin mota ta ɗaukar 'yan malati da ambulance. A yaukin nan ko an ga bayan wannan wahalar.
Daga jihar ta Agadas sai mu isa jihar Diffa, inda ƙungiyar nan ta farar hula MNSP reshen jihar ta Difa ta kira wani taron manema labarai domin bayyana wata sanarwa, inda musamman suka jinjina ma hukumomin mulkin ƙasar nan dangane da jajircewa da suka yi ko kuma ƙoƙarin da suka yi na kora sojojin ƙasar Faransa daga cikin ƙasar ta Nijar. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta MNSP reshen jihar Diffa, Gyalo Malam Ari, ya yi wa manema labaran.
Na farko dai za mu gode ma Allah da ya kama wannan lokacin, kuma muna jinjina ma 'yan kasa 'yan Nijar gaba ɗaya da suka fito suka yi zancen kasa, suka yi aikin kasa, aka yi kokowa, aka kori wa'annan jajaye masu fararen kunnuwa. Kuma na biyu, mun jinjina ma ƙasashen AES, Nijar da Mali da Burkina, da fitarwarsu a cikin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO, tunda sun nuna da cewar ba su da niyan su ƙara mu ko kaɗan. Muna jinjina ma sojojinmu na Nijar wanda suka tashi suka tsaye bisa kan tsaron lahiyanmu da lahiyan dukiyanmu. Kuma muna jinjina ma gwamnati Ya kama ma sojojinmu da kayan yaki na zamani. Muna kira ga CNSP ta kama ma manoman gandari na jihar Diffa da kaya na zamani wanda za a yi noma a samu cimaka isasshe a cikin kasa. Kuma muna kira ga CNSP ta kawo muna kayan tsaron lahiya da magunguna da kayan aiki na zamani isasshu.
Jihar mu ta Difa ga bakin ɗayanta, Allah mumu albarka, Allah haɗa kanmu yanda muka haɗu a haka, Allah ya kare mu wanga bala'i wanda sojawanmu suka yi nazari, suka gani, suka kora, suka raba mu da waga masifar duniya na jajana. Mali, Allah muta albarka. Burkina, Allah muta albarka. Niger, Allah muta albarka. Kuma ganan ci muke, sha muke, Allah sai ma gaba muke yi. To wanga harka ta CNSP soja mu wannan, Allah, Allah mun roƙe ka, Allah ka hauda mu kan makiya, Allah ka tona asirin duk makiyin Niger, makiyin Mali, makiyin Burkina.
Thomas Kalam, sauraron mu da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mana gabatar muku da labaran, nake yi muku fatan alheri, mu huta lafiya, sai an ku.